Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Taskar Wasanni. Shirin da muke zakulo muku dukan wasu batutuwa da suka shafa lamuran wasanni, kama daga nan gida jihar Kano, Najeriya da ma ko'ina a faɗin duniya. Duka dai don mu nishaɗantar da ku tare da kawo muku labarin wasanni da dumi sa daga nan Nasara Rediyo, amanar talaka, mita 98.5 zangon FM. Kowa ya yi cefane zai sha miya mai zaƙi, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC yanzu haka duk Najeriya kowa ya yarda cewar ƙungiyar ta fi kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa zakakurai jajirtattu na 'yan wasan ƙwallon ƙafa, bayan da ƙungiyar ta bi dukkanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan Najeriya waɗanda suka fafata wasa, kowace ƙungiya ta ɗauke wanda ya fi kowa kyau a ƙungiyar ƙwallon ƙafa. 'Yan wasa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 15 ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC ta ɗiba sababbi filfil, kuma tuni ta bayyana cewar waɗannan 'yan wasa sun zama halattattun 'yan wasan wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Za ku ji 'yan wasan filla-filla, wataƙila idan mun samu lokaci za ku ji su filla-filla, salin-salin, duba da yanda capacity su ya kai dukkanin wani capacity. Tuni ma wasu sun fara cewa Barau fa ita za ta iya lashe gasar Premier Najeriya, duba da irin kyau da zagakuran 'yan wasa da aka tabbatar ƙungiyar tana da su a halin yanzu. Canjin shekar 'yan wasa, za ku ji yadda Manchester United take ci gaba da zawarcin 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Ita ma Arsenal ta tabbata tana zawarcin wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa wanda yanzu haka ta mai da hankali domin yunƙurin ganin ta ɗauko wancan ɗan wasa, daidai lokacin da idan kuka biyo mu za ku ji shugaban gasar La Liga ya buƙaci shugaban FIFA ya fa gaggauta ajiye wannan kujera. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku cikin shirinmu na Taskar Wasanni. Muhammad Wasili Kawo ke tare da ku a daidai wannan lokaci. Fatan kuna ci gaba da jin daɗin wannan shiri. Ku bibiye mu a shafinmu na Facebook, Nasara Radio 98.5 FM, duka ne domin samun sahihan ingantattun labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Fatan ɗaukacin masu sauraro za ku ƙara gyara zama domin jin batutuwan da muke ɗauke da shi, musamman a wannan batu, duba da yanda wannan canjin shekar 'yan wasa da ma kuma yanda wannan batutuwa yake ci gaba da zuwa a fage na al'amuran wasannin ƙwallon ƙafa. Nasara Rediyo, amanar talaka, mita 98.5 zangon FM da ke yaɗa shirye-shiryenta a lamba 12 C titin Murtala Muhammad da ke unguwar Bompai.